Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin salloli guda biyar kamar ƙorama ne a ƙofar gidan ɗayanku wanda take da ruwa mai daɗi. Ya zama na kowace rana yana shiga wannan ƙoraman ya je wanka sau biyar. Manzo Allah sallallahu ya ce yanzu akwai wata dauɗa da za ta rage a jikinsa. Wato kamar a ce kullum kana wanka sau biyar, za a samu wani dotti a jikinka? Sabai suka ce ba za a samu ba. Ya ce to haka nan salloli guda biyar idan kana yin su, Ubangiji subhanahu wata'ala zai tafiyar maka da zunubanka, ba za a samu zunubi a tare da kai ba. Saboda haka salloli guda biyar ɗin nan kafara ne, amma da sharaɗin ya zama ka nisanci manya-manyan laifuffuka. Manzala sa yana cewa as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatul kaba'ir. Salloli guda biyar da juma'a zuwa ga juma'a da Ramadan zuwa Ramadan suna kankare abin da ke tsakanin su idan an nisanci manya-manyan wato ainihin laifuffuka. Saboda haka sai a kiyaye manya-manyan laifuffuka domin a samu wato falala wanda take cikin wato ainihin sallah.